Zaka shiga inda zaka yi rayuwa ba riga, ba wando, ba hula. Ka bar duniya kana da riguna, amma za ɗauki wato farin yadi a ninke maka sau uku, a ɗauka a je a jefe ka a ciki. Ka yi rayuwa a cikin abokai, za ka je ka zauna ba aboki ko ɗaya. Ka yi rayuwa a cikin 'yan uwa, ga mahaifiya, ga mahaifi, ga dangin sama, ga na ƙasa, ga makota, ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ka rabu da su, rabuwar da ba za ku sake haɗuwa ba. Za a yi maka rakiya a kai ka, a watse a barka, kana jin motsin waɗanda suka kawo ka, sun fi kowa son ka, amma wallahi ba za su sa maka riga ba in za su kai ka, za su cire, akwai mai so. Ba za su sa maka takalmi ba ko slippers, akwai wanda zai sa, ba kai ba. Ba za su sa maka ko 'yar hula 'yar karama da za a ɗora maka aka ba, ninke ka kawai za su yi, su lulluɓe ka, su je su danna ka a ciki. Ba hannu da za ka iya miƙewa ka yi haka, ba ƙafa, an naɗe ka a haka. Ko a nan duniya ba ka kashe ka ba, a kashe ka ba, a naɗe ka a cikin wannan abu kada ya ishe ka azaba. Sannan a je a danna ka a wani wurin da inda a ce ka gama rayuwarka, ka yi tsiyarka, a saka a wannan wurin kaɗai shine azabarka ya ishe ka. Amma ba a yi komi ba in an saka a ciki, bala'in da ke ciki ya fi sunan kabarin tsanani. Shi yasa ya ce fama ba'dahu ashad, abinda zai biyo bayan shiga kabarin ya fi tsanani. Duk wanda ya shiga cikin kabari shi kadai ya san me ake ji a kabari. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Asma bintu Abi Bakar, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce da sahabbai, ya ce Allah ya nuna mun